Lion Beats Master.
Iyayen Sayyidul Wujudi san kuna cikin zuciyata. Ni da sunan Rabbu sarkin da bai da ɗa bai da aboki, lam yalid wa lam yulad, yau ma na zo ne da wannan aiki. Zan faɗa wa dubban mutane martabar iyayen ma'aiki, don a ƙara sanin su waye buyar nan na ɗan bayyana ta. Iyayen Sayyidul Wujudi, shugaban suna ka Allah dan gaiwa babban masoyi, adidal madari wala sawar ramal adadin duka bayi, alihi hada da sabbai har shirafa wa asa alayi, shiyana Tijjani Barama Inyas Shehu Usmanu mafita. Allah wa Allah, Allah wa Allah, Allah. Assalamu alaikum ya ahalin girma iyayen ma'aiki, Allah ya tsarkake ku don ku ne kuka zo da aiki, wasu na kai ku can wajen ba za na faɗi ba bakin da burki. Wannan rashin hankali da a ce haka ne tuni babu mafita. Iyayen Sayyidul Wujudi, Sayyidi Abdallah ya taso da farin jini gun mutane, dan yana ɗauke da babban sirri goshinsa ya yi zane. Tarihin zana kawo da kafiran da Allah ya danne, wai nufinsu ba su so a haifo wanda ya karya Uzza da Lata. Iyayen Sayyidul Wujudi san kuna cikin zuciyata. Wata rana Abdallah ya fito bayan gari dan kilisa, sai Yahudu suka shirya cewa inda ya fito to a bisa a kashe shi, in aka bar shi to za su daina sharɓar gurasa. Bokancin da suke cin abinci shi za ya warware ta. Iyayen Sayyidul Wujudi ya fito bayan gari yana tafiya sai sun kabi shi. Allah ya umarci mala'ika Jibril ya yi ƙoƙarin shi, har ya ƙara da cewa in ka bari har sun ka ƙarshe, na rantse da buwaya zan shafe ka a cikin halitta. Kankace kwabo Jibrilu ya sako da gudu babu wasa, ya yi ma Yahuda wannan aman wuta aikin ya tasa. Kaji yadda Allah ya kara mahaifin annabin da ya dusa. Ba a nan abin yake ba, ku biyo ni yanzu zan ɓamɓare ta. Lokacin da abin yake faruwa akwai wani addu'a Sha kuma kai wanka don ka ƙara tsafta. Allah wa Allah, Allah wa Allah, Allah wa Allah, Allah wa Allah. Yau ne matar ka za ta samu cikin babban masoyi. Bayan ya sha ruwan yayi wanka, sai kyau ya nunku sauyi. Yana kan hanyarsa sai ga wata mata ta zo masa a yanayi. Bayahudiya masaniyar taurari ce ta zo da buƙata. Sai ta ce nawa zana baka ka aure ni gobe sai ka sake ni. Sai ya ce mata a'a matata na can za ta tare ni. Bayahudiyar nan tana kwaɗayin hasken da ta gani da launi. Ta san a wannan daren za a samu cikin shugaban halitta.
Barka da sauka Annabi Muhammadu.
Aminatu tana gida tana jiran mijinta ya dawo. Sai ga wani korama a tsakar gida aka ce ta shawo. Kuma ta yi wanka hakan ta yi sai ga kyau yana wani yawo. Abdalla anan ya dawo dukansu haske miji da mata. Iyayen sai da lautu da kuna cikin zuciyata. A daren na Rabbana ya tara mala'iku dukkaninsu duk suka yi sahu-sahu domin murnan zuwan shugabansu. Alkawarin Allah a ranar ta cikaran shedan ya so su. Amina da Abdalla sun haɗu sai haske ya koma jikinta. Safe ta yi aka ga haske ya koma goshin Amina. Abdul Muɗalib har da Qurayshawa duka ana ta murna. Yaya kake tunanin farin cikin da Allah ya nuna? In ina tuna hakan ina jin daɗi a cikin zuciyata. Allah wa Allah, Allah wa Allah, Allah. Abdul Muɗalib yana ta farin ciki da samun cikin nan, sai ya ce tun yanzu za mu fara shiri don haihuwar nan. Sai ya ce ma Abdalla ya zo ya je Madinacin kasuwar nan, ya siyo abinci na ala hazai da na sunan uban halitta. Saidina Abdalla nan ya tafi Madina don cika aiki, ya yi komai a hanyar dawowa. Nan ne Rabbu sarki ya amshi rayuwarsa nan a garin Abuwa kamar mafarki. Lokacin cikin Amina wata biyu ne abun babu rata, babu rata. Labari ya iso garin Maka jama'a na ta kuka. Abdul Muɗalib ya ce yau alkawari da Allah na ɗauka. Duka abin da uba yake ma ɗansa to hakan za na shuka. In Amina ta haifi ɗan da yake cikinta zan ba su gata.
Yayan sai da laujuri san kuna cikin zuciyata.
Hakanan akwai wata bokanya aka sanya man wanga kisa. Sunanta Zarka mummuna, hancinta yayi wani sasa.
Duk wanda zai zo wajenta tana hangen cikin zuciyarsa.
Kafin ya zo da kwana uku za ta gaya masa me buƙata.
Hamziya a nan ma, ko Nizatil Majalis wa Muntabun Nafa'is shi ma, ko Siratin Nubu wata littafi ne mai karama, har da littafin Bada'ihu Zuhur nan ma akwai ta. Ko Jami'ul Asrar fi Maulidin Nabi Muhtari, ko Dala'ilin Nubu wadda ka ji hadisai babu kari. Littafai guda tara na kawo, in kun zo gida to da ƙari. Shi ana Usmanu Kusfa awa 70 ne ya fassara ta. Iyaye gun ma'aiki, ku amshi yaban